Rahotanni sun nuna cewa korar da aka yi wa waɗannan jigajigai na jam'iyyar PDP ta fito ne daga taron gangamin jam'iyyar da ake gudanarwa a Ibadan, fadar gwamnatin jihar Oyo, inda tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa ɓangaren kudancin ƙasar, Chief Olabode George, ya gabatar da ƙudurin korar, sannan aka amince da shi bayan samun goyon bayan wakilai daga Bauchi da sauran jihohin. Wannan mataki ya zo ne bayan rikice-rikicen cikin gida da suka daɗe suna addabar jam'iyyar, musamman rikicin da ya raba babbar jam'iyyar adawar gida biyu tsakanin ɓangaren da ke goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike da kuma sauran shugabanni. A cewar masu sharhi, korar manya-manyan 'ya'yan jam'iyyar na iya zama mataki da jam'iyyar ta PDP ke ɗauka domin kawo tsari da ɗa'a a cikin jam'iyyar. Yanzu haka dai ana sa ran wannan mataki zai ƙara tayar da ƙura a siyasar Najeriya, musamman ganin cewa ministan Abuja Nyesom Wike na riƙe da muhimmin mukami a gwamnatin tarayya, yayin da Fayose da Anyanwu ke da tasiri a jihohinsu. Abun jira a gani dai shine wani mataki Nyesom Wike da Fayose da Anyanwu da sauran jigajigan jam'iyyar da aka kora za su ɗauka, inda ake ganin matakin zai iya girgiza siyasar jam'iyyar da kuma dangantakarta da gwamnati. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.